Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A kamar yadda kuka sani, sunana Ayuba Muhammad daga wannan channel naku mai albarka. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku wasu application ne masu matuƙar muhimmanci ga dukkan wani wanda yake riƙe wayar Android. Domin ganin yadda za mu je mu ɗauko application ɗin nan, sannan kuma mu yi amfani da su, sai biyo mu dalla-dalla cikin wannan bidiyo. Amma ina roƙon ku, kafin mu je ga wannan bidiyo, ku taimaka ku danna min alamar subscribing, kana ku danna min alamar like. Hakan shi ne zai sa duk lokacin da na aka ɗora bidiyo za ku dinga samun bidiyon mu. Sannan kuma like da kuke danna mana shine zai ba da YouTube dama su tura wa wasu mutane waɗanda ba su samu bidiyon ba, su tura musu domin su kalla su amfana. Domin ganin wannan bidiyo, sai ku biyo mu mu je mu kalla application na ɗaya.
A yan uwa, kamar yadda na muku bayani a baya, za mu fara da abu na farko kamar yadda kuke gani. A abu na farko kamar yadda kuke gani a nan shine za mu shiga, idan ka ɗauko shi kai downloading ɗin shi a wayanka, za mu shiga wannan, gashi nan, shine za mu shiga na farko, ga nan fuskansa kamar haka. So wannan zai baka dama ne ka cire background ɗin hotonka ba tare da ka tsaya background eraser kana ta wani shan wahala, kana ta wani goggogewa ba. Da zaran ka danna upload, zai baka dama wasu option a nan, ka je ka ɗauko hoton da za ka goge ko kuma za a cire masa background. So kamar yadda kuke gani, wannan wanda na gwada ne, bari ku gani. Kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da wannan. So kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da wannan, gashi nan. So kamar yadda kuke gani yanzu daga nan, yadda kuke gani, har ya cire mini background ba tare da na tsaya ina shan wahala na je ina ta goggogewa a background eraser ba. Wannan shine asalin hoto, wannan shine asalin yadda zaka yi ka cire background ɗin hoton ka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So amma ka san da cewa wannan application ɗin yana amfani ne da data, sakamakon akwai wasu tsare-tsare a cikinsa. Menene tsare-tsare? Za ku kalla cewar daga nan akwai upload, akwai downloading. So downloading ɗin nan dole sai ya yi amfani da data kafin ya yi maka downloading. Sannan kuma nan za ku ga an saka downloading HD. To wannan gaskiya, zahirin gaskiya, sai ka biya kuɗi tukunna a baka daman ka ɗauko wannan ta wannan tsarin ne. So kuma daga ƙarshe za ka iya zuwa nan gurin da kuka gani ka yi masa editing kamar haka, ka shiga kamar haka ka yi masa domin ka yi masa editing. So kasancewan dai abubuwan yana amfani da data, za ku kalla yana ɗan wani running, za ku ga yana wani abubuwa da dama. So za ka iya zaɓen kalan da kake so daga nan gurin. Za ku ga cewar na zaɓi wancan kalan. Za ku kalla cewar hoton ya fito ya yi kyau. So ga kaloli kala-kala, sai ka zaɓa a nan gurin. Za ka iya zaɓen abun da yake ranka, abun da kake so ka saka a jiki. So duka za ka iya zaɓa, ga kala, ga kuma irin background na wasu abubuwa daban-daban haka dai. So wannan shine hoton, ni shi wannan na zaɓa, ko kuma in ce in canja in ɗauki wannan. So ni wannan ma kawai nake so, ya fi min. So kasancewan wannan nake so kawai shikenan. Yanzu na ɗauke shi kamar yadda kuke gani a nan. Yanzu yana wannan, zan yi downloading ɗin shi ko kuma na yi share, ya danganta da abin da nake so. So kamar yadda kuke gani, na riga na yi downloading ɗin shi, gashi nan akan wayana. Yanzu gashi nan akan wayana. Wannan shine downloading ɗin abin da na yi. Yanzu inda a ce zan fita daga ciki na fita back gaba ɗaya, in je ni in nemo shi, za ku ga cewar yana nan akan wayana. So bari in je in nemo shi. Na zuwa, ku minti kaɗan, bari in nemo shi. Yanzu kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan, kun gan shi kamar yadda kuke ganin shi a nan, gashi nan. Kasancewan na riga na karɓi, na ɗauki wannan, to wannan nake buƙata. So za ku kalla cewar gashi nan. So wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka cire wannan abu, wato background na bayan hotonka. Mu je abu na gaba. A abu na gaba, yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan application wanda kuke ga an saka blue light. So wannan application din, kamar da nan ku bayani a baya, zai baka dama ne kaɗan iya yin wasu abubuwa da dama kamar yadda kake gani, saɓanin yadda na kan wayan mu yake. Gashi nan, da ka shiga ka ɗauko application ɗin, in kai downloading ɗin shi, wannan shine fiskan application ɗin. Bari ya kawo. So wannan za ku kalla ga wasu option option a nan gurin da yawa za ku kalla. In kun duba za ku iya karanta ma in kuna buƙata. So wannan application ɗin, zai ka danna inda aka ce "go it" ɗin nan. So wannan shine fiskan application ɗin. Da zaran ka danna wannan da kuke gani, da zaran ka danna shi, zai kawo ka nan gurin. Kamar da kuke gani ma, har ya sami ni kafin in bada wani option a gurin. So kamar da kuke gani, za ka same shi a haka ko kuma ka same shi ya buɗe maka. So ga zaɓuɓɓuka a nan gurin da dama, za ka ga nan, gashi nan, nan ma gashi kalan kendir, kalan waye waye, hasken glove, Ya danganta da irin kalan da kake so. So wannan zai baka dama idan kana da daddare kana kallo ko kuma kana wani abu ko chatting ko wani abu makamancin haka, wannan zai baka daman ka rage hasken wayanka, saɓanin yadda na wayan mu yake. Za ku kalla cewa ko da ka rage, inda hasken wayanka a ƙure yake, za ka iya ganin abu ya maka yawa sosai da sosai. Amma wannan in dai da daddare ne kana amfani da wayanka ko kuma wani abu makamancin haka, za ku kalla cewar babu wani matsala ko kuma wani abu makamancin haka. Saɓanin yanzu inda a ce za mu kashe namu, za mu kashe wannan application ɗin, mu je mu shiga na kan wayan mu, to za ku ga cewar na kan wayan namu hasken nashi yayi yawa. Yanzu misali kun ga kamar yadda kuke gani, a ce wannan shine na kan wayar mu, to ka saka kuma ka ƙure volume, za ku ga cewar gashi nan abun zaka kalla cewa ma ya iya maka yawa ko kuma abun zaka iya wannan. Kuma bayan haka, wannan amfanin wannan application ɗin, ko da a ce da daddare ko kuma a ce da rana kana so kai chatting ko wani abu makamancin haka, so abokinka yana gurin ko kuma wani kanwarka ko budurwarka, baka so dai wani ya gani, so zaka iya zuwa ka dan saka wayannan abubuwan naka hankali kwance, ka zaɓi irin kalan da kake so, black ko wani abu ko dai makamancin haka, night ko kuma dai abubuwa dai wanda suka maka wanda zaka zaɓa. To zaka iya zaɓa. Za ku ga cewar a nan gurin gaba ɗaya babu wani wanda yake gefenka da zai kalli wani abu naka wanda kake yi. Yanzu mu kaddara a ce zan shiga Facebook misali kamar haka. Yanzu kamar haka ni ne nake kan Facebook din, ina ganin duk abin da nake gani, ina ganin duk abin da nake yi a nan gurin duka ina gani. Amma saɓanin wanda yake gefe na, ba lalle ba ne a ce ya kalli duk abin da nake gani a nan gurin yanzu haka, ko kuma a ce saɓanin dukkanin wani wanda yake kallon wannan bidiyo a yanzu a ce yana gani mai kyau yadda ya kamata ya kalla. Amma ni ina kallo daidai yadda nake son in kalla, kamar yadda kuke gani a nan kenan. So wannan shine hanya abubuwan da za mu nuna muku guda biyu. A abu na uku, yan uwa, kamar yadda kuke gani a nan, shine wannan application ɗin da kuke gani. Idan ka ɗauko shi kamar yadda kuke gani, duka zan ajiye muku link ɗin su a description. Gashi nan, za ku je ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, zai buɗe maka fuska kamar haka. So wannan application ɗin zai baka dama ne a nan gurin kamar yadda kuke gani, idan kana network, duk wani social media da kake, wani lokaci zaka kalla cewar da ka buɗe datar ka ko kuma wani abu makamancin haka, kana kan Instagram, to sai a turo maka sako ta WhatsApp, ko kuma kana kan WhatsApp a turo maka sako ta Instagram ko kuma ta Messenger ko Telegram. To duk wani abu da kake kai zaka ga an turo maka sako akan ɗaya. So sakamakon haka zaka iya zuwa ka danna nan gurin. Idan ka danna nan gurin, zai baka option ɗin da zaka zaɓa cewar wanne abu kake so idan aka turo maka za a mayar maka. Shi wannan application ɗin zai mayar maka. In kana so zaka iya zaɓa a nan gurin. Ga sunan kamar yadda kuke gani, "I am busy, text later." So ga sunan dai duka, "I can talk to you." To ga sunan dai duka za ku iya karantawa, "I can talk to you later." So ga shi nan gana so. In baka so kuma zaka iya ka goge wannan gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani, ka rubuta wanda kake so a nan gun. Duk wanda ka rubuta, duk abin da ka rubuta, kawai sai ka danna good ɗin nan. Da ka danna good, shikenan, za su san dan sa maka talle kaɗan. Sakamakon application ɗin na kuɗi ne, za su sa maka talle kaɗan. To da zaran tallan ya wuce, za ka wuce, kai ma za ka danna cancel, babu ruwanka. So da zaran ka wannan, shikenan, application ɗin yanzu ya fara aiki. Yanzu kamar yadda kuke gani, duk wani abun da ka rubuta, idan ka zo nan ka kunna, kamar wanda kuke gani, gashi nan ga abun da muka rubuta a nan. Kawai za ka danna nan gurin ka kunna application ɗin. Da zaran ka kunna application ɗin, za ka je ka bashi permission a nan gurin kamar yadda kuke gani, za ka danna permission. So da zaran ka bashi permission ɗin da za ka bashi, ka buɗe switch ɗin nan, shikenan. Gashi nan a nan gurin za ka zo ka zaɓa layi na biyun nan. Idan ka zaɓa, zai baka damar a wanne duka har a group ɗinka idan an turo maka, ko kuma dai a'a, iya kawai dukkanin wani mutumi da ka wanda baƙuwan namba ko kuma wanda ka sani ko wani abu makamancin haka kawai masa reply, ko kuma za ka iya kawai ce masa iya contacts ɗinka, contact list, duk wani abun da kake so kawai iya shi ya maka reply. So mafi inganci dai ya kamata ka bar shi a guda ɗaya. Na group ɗin nan ma bai kamata ka sa shi ba saboda sakamakon group da yawa. So kawai a nan za ka zo ka bar shi a na farko. Sannan abu na biyu, ko kuma in ce abu na uku, za ka zo ka kan nan gurin kai selecting ɗin app ɗin da kake so a dinga tura maka sako. Idan kana buƙatar hadda na SIM ɗinka, wanda idan an turo maka message layinka akan layinka tukuna za a iya mayar maka reply, ko irin kai ɗan kasuwa ko wani abu makamancin haka, so za ka iya zuwa ka danna ka zaɓi wannan. So in ka zaɓi wannan ka bashi enable ɗin, shikenan kawai. So sakamakon za ku kalla cewa ga Twitter, Instagram, ga Messenger, ga Telegram, ga WhatsApp Business, ga kuma WhatsApp normal. So duka wannan abubuwan da kuke gani Dukkaninsu daga ciki. Idan dai ka buɗe datan ka, zaran ka buɗe datan ka kawai, idan ka zo ka ɗora, kawai an wuce shafin. Ko da kana ciki kowanne daga ciki ne aka turo maka sako, in dai baka kana kan ɗaya baka kan ɗaya, so kawai mafi inganci za a tura maka saƙonka a cikin ɗayan, a cikin wanda aka turo maka sako zai mayar maka.